Bisa ga ƙarya ko ba bisa ga ƙarya ba. Sannan mai munanawa ga bayi, mai munanawa zuwa gare su, ya aibanta su. Sannan mai tahiya tsakaninsu da annamimanci. Sannan mai hana alkhairi, mai ƙetare iyaka, mai yawan sabon Allah. Allah ya sifanta shi da waɗannan sifofi, Allah ya kare mu. To shi annamimanci, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine ka ɗau waton labarin wannan ka kai ma wannan, ka ɗauko na wannan ka kai ma wannan, ko da gaskiya ne, ko da gaskiya ka faɗi balle ƙarya, to ka yi annamimanci. To shi mai annamimanci, kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce mutum ne mai mummunan ɗabi'a, sannan ma'abucin huska biyu, shina huskantar wannan mutum da wannan huska, shina huskantar da wannan mutum da wannan huska. In ya zo inda kake, ɗumumuwa da maganganu da bayanan da zai yi ma daban. In ya tashi, in ya zo inda abokin hulɗarka ko abokin jayayyarka, maganganun da bayanan da zai yi daban. Ko ya ɗau magana kai ce ka ce kaza, ya kai ma wancan ya ce wani ya ce ma kaza, ya ɗauko tashi ya kawo ma ya ce ai wani ya ce kaza, menene a tsakaninku da wani, wai ashe wani haka kuke da shi, kaza kaza da sauransu da sauransu. Kuma yakan taho ma ta huska ta mai nasiha, mai son ka da alheri, mai gudun ka da sharri, mai nuhin taimakonka, mai nuhin ci gabanka. Ta wannan huskar zai taho maka don mi? Don ka yadda da shi. Sannan shi mai annamimanci, wanda muke ce ma munafiki da Hausa, wato shina ɓatawa ga lokaci guda abin da mutum wanda an matsahi bai lalacewa. Ɓannar da zai kawo wanda ka tsahi, shi sihiri, shi tsahi, to ko shi bai kawo wannan abu, bai yin wannan ɓannar wanda zai yi lokaci guda. Matsahi cikin shekara guda bai yin ɓannar da annamimi zai yi cikin sa'a guda. Sannan shi annamimi, wato wanda muke ce ma munafiki da Hausa, mai ɓata alaƙoƙi ne na jama'a. In ya shiga tsakaninku, komai kyakkyawar alaƙar ku tsakaninka da shugabanka, tsakaninka da mai gidanka, tsakaninka da mallaminka, tsakaninka da mataimakinka, tsakaninka da abokan hulɗarka, tsakaninka da mutanen da ke kuke hulɗa da su kasuwa ko wurin aiki ko gona ko wurin wata sana'a, tsakaninka da ɗiyanka, tsakaninka da ƴan uwanka, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka kai hatta da mahaifanka, annamimi na iya shiga gaba ɗaya ya lalace wannan alaƙa, ya tawarwatsa ta, ya wace ta. Sannan mai wace jama'o'i na gaba ɗai, komi yawan gungun ku, wallahi munafiki guda yana iya wace al'amarin ku gaba ɗai. Bai san abin da ake kira zarumci ba gaba ɗaya, duk inda zarumci ya bi bai sani ba. Don wanda azzarumi, wanda zai tawa shi faɗi gaskiya, shi faɗi gaskiya, ko da ko cutar gaskiyar nan na dawowa a kai ne, balle ba ta dawowa, amma shi dai lalle zai faɗi gaskiya, ko da yana tsoron ma kai ne wata wahala ko wata matsala. To in ko bai yi haka nan ba, da ba annamimanci zai shigo. Sannan bai san inda muru'a take ba. Abinda an muru'a ya zan mutunci da ƙima da daraja. To duk lokacin da annamimi ya kasance mai ɗaukar wannan magana shi kai mu wannan, ya ɗauko ta wannan, ya ɗauko ta wannan, ya kawo wannan, ai kaga babu muruwa. Don ƙarshe dai asiri bayyana zai yi. An ce ramin ƙarya baya da zurhi, ƙarya hure ta kai ba ta ɗaya. Ko yaushe abin na iya bayyana ya wace, kaga babu mutunci kenan. Sannan mai launantuwa na, in ka gane da wannan huska yau, ka gane shi da wannan huska yau, in ka gane da wannan huska yau, ka gane shi da wannan huska yau. An karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa mahi sharrin mutane, idan kana dan mahi sharrin mutane, mahi ƙasƙasci, mahi walakanta cikin mutane, to ma'abocin huska biyu, wanda zai zo ma waɗannan da wannan huska, shi zo ma waɗannan da wannan huska. Huskar da ya zo ma da ita daban, huskar da ya zo ma wani naka da ita daban. Kuma ko wani abin da yake so ya yarda da shi, ya yi aiki da abin da ya faɗa mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda adda huska biyu nan duniya, to ranar alkiyama za a tashe shi da halshe biyu ranar alkiyama na wuta, suna ci da wuta. Duk wanda ka annamimanci, yana zo ma mutane da huska biyu, shi faɗi wannan magana nan, in ya tashi shi faɗi wata daban, ya ɗauki labarin wannan ya kai ma wannan, to ranar alkiyama inda Allah ka tona musu asiri ya bayyana su, za a gane su da halussa biyu suna ci da wuta ranar alkiyama. Allah ya kare mu.
Imam al-Alqami, Allah ya ji ƙai ne, ya ce ma'anar wannan hadisi, ya ce su annamimai waɗanda muke kira munafikai, zuwan da suke ma mutane da huska biyu nan duniya, to shi yasa Allah zai wannan halshen da yaka zo ma mutane da su, tunda kamar halshe biyu ne, ya zo ma waɗannan mutane da halshe na nasiha, ya zo ma waɗannan da halshe na nasiha, to sai Allah ya bayyanar da wannan haƙiƙa ta waɗannan halsuna ranar alƙiyama, sai mutum ya tashi da harshe biyu suna ci da wuta. Allah shi kare mu. Ya ku mutane, haƙiƙa shi annamimi ya halaka addini ne, ya halaka addini ne saboda duniyar wani ne. Saboda mi? Saboda duk lokacin da ka ɗau maganar wani, ko ka tafi ka soki wani inda wani, to saboda wannan ya yarda da kai ne, ko ya baka wani matsayi, ko ya baka wani abu na duniya, ko ya yarda da kai, ko ka ƙulla mu wancan sheri wanda ka yi mi, wanda ka kai labari ne ko suka ta inna wancan. To shi na mallamai suka ce to shi annamimi ya sai da duniya tai, ya sai da lahira tai, shine addini ne saboda duniyar wani ne, ya nemi yardar wani wanda ba Allah ba, sannan ya fada cikin hukuncin Ubangiji. Allah shi kare mu. Sannan shi annamimi an ka ce idan ya mutu bai tuba ba, to haƙiƙa ya faɗa, ya mutu cikin wani irin mummunan haɗari, shina da haɗari mai girma, kuma ya gitta kai ne da azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe bisa ga kabarurruka guda biyu. Sai ya ce ku saurara, haƙiƙa waɗannan ma'abuta waɗannan kabarurruka guda biyu lalle yanzu haka ana nan ana yi musu azaba. Sannan azaban nan da aka yi musu ba ana yi musu azaba ne akan wani abu wanda ake gani ne mai girma wanda mutane ka ɗauka ce wani abu, wai ma'ana mutane ba su ɗauke shi komi ba, sun saki jiki suna ta yi. Ya ce to ɗayansu shina tahiya da annamimanci, guda daga cikinsu, ƙabarurruka guda biyu annabi na tahiya da sahabbai sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce waɗannan ma'abutan ƙabarurrukan guda biyu lalle ana nan ana azabta su. Sannan azabar da aka yi musu ba don wani abu ba ne wanda aka gani babba muhimmin abu wanda aka gani ne matsala. Ya ce to na farko guda annamimi ne, shina ɗaukar maganganun waɗannan shina kai ma waɗannan, shi soki wannan, shi ɓata wannan, shi ɓata sunan wannan, shi lalace alaƙa tsakanin wannan da wannan, shine aiki da ya zama munafiki tsakanin mutane. To wannan shi aiki ne. Guda kuma ya ce baya tsayawa shi tsarki, shi istibra'i na bauli. Abinda istibra'i, idan ka ƙara hitsari sai ka tsaya tsugunni, sai ka tabbatar da ka bar jin komi, in ka ɗan yunƙura ɗin nan ya bar hitowa. To in ya ƙara hitowa to sai ka yi istibra'i. Abinda istibra'i, ka ɗan tatso kaɗan tun daga kafat al'aurarka, kana tatsowa da farcenka na hagu, fartanka guda biyu na hagu, ka tatso a hankali a hankali kana kakkaɓewa, saboda sauran ruwan da a cikin kwararun hitsarin su hito gaba ɗaya, don in ka miƙe tsaye ya zan bai zubo ba. Wannan shi ake kira istibra'i. To in ba a kula da wannan sai ya zan mutum bai samun tsarki. Shehu Usmanu ya ce kuma wannan wurin ba a son mutum shi yi mi, shi tsananta wurin, ma'ana kaka kama matsar zakarinka da ƙarhi, saboda mi? Saboda jiyojin su ko kada su sassabce, ya zama kuma abin da ake magudu na rashin tsarki sai ya zama rashin lahiya gare ka, ka zama mai tararar boli saboda jiyojin wurin sun saki. To don haka shi ko wannan bai kula da boli, daga ya zo ya tsuguna zu, shikenan sai ya wanke ɗaya ya tashi. Wannan shi haɗari ne shi ku. Ko la yastatiru min al ga wata riwaya, ba shi kakkare kai ne daga boli, da ya taho saki ɗaya zai yi, bolin da ka balci ko yana baltsan mai ga jiki ko ga tuwahi ko babu ruwa ne, kawai dai shi dai ya tara da hitsari ya tahiya te, baya kula da tuwahi ne, baya kula da jiki ne lokacin da zai boli. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore shi da wasu ya baka fatahir, tuwahinka ka tsarkake su. An ce ya kasance idan yayi hitsari sallallahu alaihi wasallam, har ya kasance yana yayyafa ma tufahi ne da gyabto ne, yana yayyafa musu ruwa cikin yana kakkarewa yana kiyayewa sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai ya yayyahi ga tuwahi ne, saboda mi? Saboda ƙoƙarin kaucewa daga najasa ta taba mai tuwahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a kawo mai wasu tsumajiya, ya ce a kawo tsumajiya, aka kawo mai tsumoji guda biyu ɗanyu. To sai ya cage su guda biyu, sai ya gafa tsumajiya guda, sai ya cage ta, sai ya kafa guda ga wannan kabri, ya kafa guda ga wannan kabri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muna sa ran wannan abin da ni ya zama Allah subhanahu wataala ya sassabta musu azaba akan wannan. Allah shi kare mu. To shi annamimi, kamar yadda aka yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta mishi aljanna. Kamar yadda hadisin Huzaifa ibn Yaman ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annamimi ba ya shiga aljanna, la yadkhulul jannata namam, duk mai annamimanci ba ya shiga aljanna. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Don haka haƙiƙa Allah ya la'ani annamimai, sannan ya la'ani wato masu irin wannan aiki na annamimanci. Da yawa annamimanci ya tadda musibbu, ya ɓata alaƙoƙi, ya tona asirrai. Da yawa gidajen da annamimanci da manahicci sun ka wace su, da yawa zuri'a ta gida, iyali sun ka tarwace saboda sharri na annamimanci. Da yawa rayuka waɗanda an ka hitas an ka halaka su saboda sharri na annamimanci. Ka ɗau magana ba haka take ba, ka kai ta wadda za ta jawo musiba. To duk waɗannan abubuwa suna ta faruwa saboda annamimanci. Kamar yanzu ɗumumuwan da aka ɗauka aka kai Najeriya, aka ce wai ana wahal da Kiristoci, ana cutashe su, ana mi, ana mi. Su ko ƙasashen kafirci suka yi ca, suka ce lalle za su kawo ma Najeriya hari. Kaga wannan annamimanci ne. Saboda mi? Saboda ƙarya ce aka haɗa da labarurruka na ƙarya. Saboda mi? Saboda biyan wata buƙata, su su samu girma can, mu kuma na a taho a halaka mutane, a wace ƙasa, a darkake al'umma, a kashe rayuka. Saboda mi? Saboda annamimanci. Allah shi kare mu. To don haka za ka ga duk wani mutum wanda an mai hikima, za ka gane shi idan yana magana ko idan yana hulɗa da mutum, to za ka ga yana ƙoƙarin kame harshe ne daga ya faɗi wata magana wadda ba alheri ba. Sannan duk maganar da ya san ba haka nan take ba, to komi zai samu, komi zai faruwa, to lalle yana ƙoƙari ya zan ya kauce ma harshe ne daga yin maganar da ba haka nan ba. Sannan ba zai ƙara ba, ba zai rage ba gudun a samu matsala. Duk mutum wanda an mai hankali, mai hikima, mai natsuwa, za ka ga yana kakkare harshe ne daga wannan. Sannan ya ku ƴan uwa musulmi, ku kiyaye, haƙiƙa ƴan uwantaka ta musulunci ita ce alaƙa mai ƙarfi ta imani. Ƴan uwantakan musulunci ita ce rabiɗa ta imani. Idan muka zama ƴan uwa musulmi, ƴan uwa tsakankaninmu, mun ka ƙarfafa danƙon alaƙa ta ƴan uwantaka ta musulunci, to sannan imanin mu zai cika. Sannan duk wanda ya so ya tsira, zuciya ta ta tsira, sannan soyayya tsakani ne da abokai ne da iyali ne da ƴan uwa ne ta wanzu, to kada ya yarda amshi magana ta annamimi. Duk lokacin da annamimi ya taho ma da magana, to kada ka yarda da ita. Wasu masu hikima suka ce, man namma laka namma alaika. Duk wanda ya ɗauko labarin wani ya kawo ma, to ka tabbatar da lalle yana ɗaukar naka ya kai ma wani shi ma. Ko kawo ma labarin wani, to zai ɗau naka ya kai ma wani. Wani mutum ya zo inda Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya ce wale ya ce ma kaza. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce to ɗayan uku dai, in dai da gaske hake, to kayi abin zargi in har gaskiya ta ka faɗi. Don haka ka zama abin ƙi gare mu, da yau ka zama maƙiyin mu. In dai har da gaske haka ya kacewa ne ya yi min kaza na wani abu wanda ba daidai ba, to ka aikata abin zargi, kuma da yau ni ba ni ƙaunar ka, ba ni son ka. Sannan in ƙarya ka kai, za mu azabta ka, don za mu yi bincike, za mu azabta ka da maganan nan da ka yi. To in ka so kuma sai mu yahe maka. Sai ce to da Allah dai a yahe. Ma'ana ka a binciko, tunda ya ce bincikowa zai yi, ya ce to a yahe min dai da yau shi kenan. Haka nan Sayyidina Umar ibn Khattab ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu, an kawo labari, wasu mutane sun kawo mai wata labari, wata magana na ga wani abu wanda an ka ce mishi. Sai ya ce mai to in dai da gaske hake, fa anta min ahli hazihi al-ayati, in dai gaskiya ta ka faɗi, to wannan aya ta kama ka, hammazin masha'in binamimin, Mutum mai aibanta mutane, mai watsa annamimanci tsakanin mutane. In da gaske na maganar da ka faɗi, to ka yi annamimanci, ka shiga cikin zargi. Sannan in ƙarya ta haka, to kuma waccan aya ita ko ta kama ka ta in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ka zama fasiki kenan. Wa in shi'ita aqalnaka, in kana so kuma ya zamba mu bincika ba, kai ma mu yahe maka. Saboda su bincikawa za su yi, kuma haka nan ake so. Duk lokacin da mutum ya kawo ma wata magana ta suka ko ta ɓaci ko ta ɓata wani, to sai ka bincika, ka gane, ka gani. Da yau an ka gano an kawo ma magana ba ka amsa ka yi aiki bisa gare ta, to ba mai kuma kawo maka minahici. Umar al-Khattabi radiyallahu anhu, wani mutum ya zo mai ya ce, ya kai sarkin musulmi, iyyaka wa qatil salasati, ka shedan ka da mutumin da ya kashe mutum uku. Ga wani mutumin yana nan, ga wani mutumin nan ta mutum uku ya kashe. Yace to ina baka tsoro daga gare shi. Yace ka shedan ka, ce kai ko kai conka kai ka kashe mutum uku. Wai tsorata sai kai daga wani mutum wanda ya kashe mutum uku. Sai Sayyidina Umar ya ce kai ko bani ya tabbatar ma kai ka kashe mutum uku. Yace wannan mutumin da kace ya kashe mutum uku, in mun ka kashe shi ya zan ba haka nan na ba, ka kasa an kashe shi. Sannan ni da ni hukunci ban bincika ba, ka halaka ni, sannan kai ka halaka, don haka kai ka kashe mutum uku. Sayyidina Hasan al-Basri ya ce wanda duk ya cira ta hadisi zuwa gare ka, to ka san shi ma zai ciratar da labarin ka zuwa ga wannan nan wani wanda ya kai mami, wanda ya kawo ma labari ne. To don haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku nisanci yaɗa annamimanci da kuma karɓar annamimanci. Ku yi kwaɗai ƙwarai-ƙwarai akan tsira ta zukatanku da gabbunanku. Kada ku gaskanta abin da mutum wanda annamimi ke watsawa tsakankaninku na maganganu. Ku rayu tsakanin mutane da tsarkakakken zahiri na da tsarkake zahiri na halulukansu. In kana tare da mutane, to ka kyautata musu zato, ka ɗauke su mutanen kirki, sai in mummunan halinsu ya bayyana gare ka, sannan ka yi mi, sannan ka ɗauki cewa lalle mutanen nan ba masu kirki na ba. Da fata Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin annamimanci, ya kare mu daga sharrin annamimai da musiba wadda annamimai ke jawowa bisa gaban ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.